Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 17 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Washe gari ina bacci sai jin saukar duka ne a cinyata, na tashi a firgice tare da mamakin waye zai mun haka. Hafsa na gani take na wasa ke cikin matuƙar mamakin ganinta. "Yar duniya, daga kwana ɗaya sai muka ji ki shiru, kina nan har wata ƙiba kika ajiye." Hararta ne, shine zaki daka min duka haka, ke da waye? Ina Ramla take? Ni da yan kai amarya. Yan kai amarya kuma wace amarya? Yar dariya ce ta ce, amarya ke mana, mun biyo ki ne. Ido na zaro na ce, haba dan Allah, da gaske? Ta ce, karki raina min hankali malama. Kwantar da kai ne na ce, wallahi ki yarda da ni, ban da masaniyar komai. Nan ta bani labari, ai Tahir ne ya tura ya ce a ɗauko masu raka na kai ni Kaduna. Jinjina lamarin ne don bai faɗa min ba. Ina sauran suke? Suna ɓangaren Hajiya, ni kaɗai na zaro jiki na tambayi inda kike. Hure mata ido ne, wai sai kallo na kike yi? Ta ce, na ga amarya ne yanda ta ƙara ƙiba a cikin kwanakin nan. Lalle ana son soyayya. Toshe mata baki ne jin za ta fare mani tsiyar tata da ta saba a waya. Matar yayan Rabi ce ta yi musu jagora, yayi na mata biyu, sai kanwata Hauwa'u, sai kanwar ummata Inna Magajiya, sai Goggo. Na gaishe su, na nemi Hafsa da Hauwa'u su zo mu shiga kicin masu girki. Hafsa ce ta ce mini, ai da alama ke kaɗai ce baki san da zuwan mu ba, amma muna abinci har da abin sha. Tare muka kwana da yan uwana da Hafsa, su Goggo suka kwana wurin Hajiya. Sai da aka karya kumallo da safe, aka yi wanka, kowa ya kimtsa. Na sallama da mutanen gida da Hajiya wadda ke ta famar zubar da hawaye. Amma da Usaina dai har yau ba wadda ta dawo, duk yanda aka kai ga roƙon mazan nasu ba a shawo kansu ba, sun ce sai sun gane muhimmancin mahaifiyarsu tukunna za su dawo. Har da uwar gidan yaya babba muka tafi da yaya Magajiya. Ni da Hauwa'u da Hafsa wuri guda muka zauna bayan motar da Tahir ya turo. Yaya babba ma sai da ya ɗauko wata. Ƙarfe 2 na rana muka shiga garin Kaduna a unguwar NDC, nan gidan Tahir Sodangi yake. Muna ta wuce tamfatsa-tamfatsan gine-gine da suka mamaye unguwar. Mai motar farko ya hon gaban wani tangamemen gate. Ba ɓata lokaci aka hangame gate ɗin, motar ta shige ciki. Harabar gidan yana da matuƙar girma, ga shuke-shuke da suka ƙara ƙayata shi. Duk muka fito muka nufi ainihin inda ginin yake. Wani katafaren falo muka shiga inda wasu mata uku suka tare mu. Sai da muka yi sallah suka gabatar mana da abinci, sannan ne na gane gidan kawu Attahiru ne. Matan biyu matansa ne, ɗayar kuma da ta fi su kuruciya uwar gidansa ce da ta riƙe ta. Kafin dare an yi matuƙar sabo da amaryarsa mai suna Antukulu. A lura da na ita ɗin shuwa ce dan kamanninta da kuma yanayin shigarta. Ko su uwar gidan yaya babba Maman Saddiƙa bai san ta ba, wai auren kwata-kwata shekararsa 3, kuma wannan shine karo na farko da ta fara zuwa a arewa. A Legas ya ajiye ta, sai dai ba yarinya ba ce, za ta yi shekaru 37. Uwar gidan shiru-shiru take, san ba ta magana. Su ukun suka je suka gyara min ɗaki, sai dare bayan kawun ya dawo an gaggaisa. Antukulu da uwar gidanta suka ce za su miƙa ni ɗakina. Hauwa'u da Hafsa ma suka ce za su, sai kanwar innata Inna Magajiya. Tsakaninsu ba nisa, shi ma tafkeken gate ne. Ginin gidan sama ne hawa ɗaya, akwai wadataccen fili wanda ya sha adon furanni. Sai rumfar adana motoci, akwai bukka ta shan iska irin ta Turawa. Inna Magajiya ce ta riƙo na kunne na take raɗa min, ki ta jan duk wata addu'a da kika sani har mu shiga ciki. Haka na yi kuwa, na ta zuba addu'o'i. Muka shiga ƙofar da za ta sada mu da babban falon gidan. Wawo keken falo ne wanda aka yi matuƙar ƙayata shi da abubuwan more rayuwa. Ba kowa ciki sai sanyin AC da ke ratsa duk wanda ya shigo. Mun ratsa tattausan kilishin da ke barazanar shanye kafafuwanmu saboda laushi. Ƙofofi huɗu muka gani, biyu suna kallon juna, biyun ma suna kallon juna. Antukulu ta saka ki ta buɗe wata da ke kallon yamma. Muka shiga falon nawa. Ya yi kyau ƙwarai, an shirya shi da kujeru da labulaye, sai kayan electronics wanda ko ɗar ban yi ba na san Tahir ne ya sanya musu. Muka wuce ciki inda tankamemen gado na yake mai haɗe da madubi da wardrobe. An shirya akwatuna, sai ƙaramin fridge wanda na san shi ma Tahir ne ya sanya min shi.
Gadon na haye na yaye rufar da nai dan in sha iska. Wayar Anti Kulu ta shiga kara, ta fito falon don amsawa. Sai da ta ƙare sannan ta shigo, suka mimmiƙe don komawa gidan kawu Attahir. Anti Kulu ta ce Hauwa'u da Hafsa su zauna su taya ni kwana. Sun tafi suka bar mu. Hauwa'u ta shiga banɗaki, Hafsa ta miƙe tana leƙa windo. Ta jiyo ta ya fito ne. Dawowa ne kusa da ita, kallon ta ne sai na dubi inda take nuna min. Tahir na gani zaune a rumfar shan iska da ke harabar gidan. Dan harabar ɗauke take da haske kamar rana. Sanye yake cikin ƙananan kaya waɗanda suka yi matuƙar amsashi. Farin gilas ɗinsa na manne a ido. Farin teburin da ke gabansa gilas cup ne da abin sha a cikinsa. Suna fuskantar juna shi da wani. Tsira mishi ido ne don ba kaɗan yi min kyau ba. Wata ƙaunarsa na ji tana ƙara fusgata. Shagala na yi na lula cikin kogin tunani. Ban san adadin lokacin da na shuɗe ba. Girgiza min kafaɗa da Hafsa ke yasa na waigo cikin wani yanayi na ce meye? Wani kallo ta mini tukunna na galla mata harara. Ta ce daga zuwa nuna miki shi shikenan sai ki sakankance ki manta da ni a tsaye, sai magana nake miki. Cikin sanyin jiki ba tare da na ce mata komai ba na koma bakin gadon ina ci gaba da tunanina. Wai wannan tamfatsetsen gidan na Tahir ne. Ba kaɗan ya ruɗa ni ba. Hauwa'u ce ta fito ta zauna, muka ji ana magana daga falon. Hauwa'u ta tayi ta leƙa. Tahir ne ya aiko mana daga sassun kaji da abin sha. Muka ci muka ci gaba da hirar mu har muka kwanta. Da safe da bakin rai na tashi, wanda suka danganta shi da tafiyar da za su yi su bar ni. Ni kuma abin da ya bata min rai, tun zuwa na Tahir bai neme ni ba. Sai text kaɗai da ya turo mini yana min ya hanya. Dan ko da ya shigo gidan kawu Tahir na dai ji muryarsa yana gaishe su, amma ban gan shi ba sai hantsi da ya ɗan fito 'yan rakiya suka baro gidan kawu suka iso wurina. Ina jin sai shawara suke a kai ni wurin kishiyoyina. Wasu suna cewa a ƙyale ni dan daga cikinsu babu wacce aka ga idonta. Ni dai ina riƙe da kofin kunun gyaɗa wanda aka kawo mana daga gidan kawun. Ina kurɓa a hankali. Sallama muka ji wadda ta sa muka ɗago ido muna kallo. Cikin girmamawa ya gaishe su domin shi ne ya shigo. Ya kuma musu sallama ta ban girma. Sai da na ga sun zauna a mota kafin na fara share idona. Ina kallon su har suka bar harabar gidan. Na koma ciki na zauna gefen gado na yi jugum. Na idar da sallah azahar, ina tsaye gaban madubi ina ɗan gyara fuskata. Na soma saƙar kamshin turaren Tahir. Waiwayawa ne, shi ɗin ne yau ma cikin shigar ƙananan kaya yake. Hannuwansa zuba a cikin aljihunsa yana kallo na. Kwarjininsa ya sa na kasa ci gaba da kallonsa, na sunkuyar da kaina. Takowa zuwa inda nake ya ce ranki ya daɗe amarya, ya faɗa yana zama bakin gadon. Hannuna ya jawo ya zaunar da ni kusa da shi, ya ɗaura kansa akan kafaɗuna. Yana ta magana ya ji dai ban bashi amsa ba. To tunda ba magana mu je mu ci abinci, akwai baki da na kawo miki. Saurin miƙewa ne, baki kuma ka bar su zaune. Cikin hanzari na fita zuwa falon. Yara ne mata su biyu waɗanda kamanninsu suka gwada alamar su ɗin ‘yan biyu ne. Shekarunsu ba za su haura 6 ba. Na kamo su na zauna tsakiyarsu ina tambayar sunayensu. Kamar yadda na zata suka ce Hassana da Usaina. Muka haɗa ido da Tahir ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Murmushi na yi, ‘yan biyun waye masu ban sha'awa. Mahaifinsu babban yaron babana ne kawu Attahiru. Baban shi ya mishi aure, cikin gidansa suka zauna da matarsa. Bata samu haihuwa da wuri ba sai kan yaran nan. Tana kuma haihuwarsa Allah ya karɓi ranta. Ni kuma mahaifiyar tasu farkon kawo ni garin nan ita ke mun komai. Maraice fuska ne cikin nuna jimami kamar yadda na ga shi ma ya shiga. Na yi wa mahaifiyar tasa addu'a. Ya ce dawo nan ki ci abinci. Plate na tashi na ɗauko na dawo na zauna na juya abincin. Na janyo yaran mu ci. Suka ce min sun ƙoshi. Na ba su ice cream ɗin da na gani a wata leda daban suna ta tsotsa, ni kuma ina cin abinci na. Tahir na caccanja channel da ke da remote da yake hannun shi. Sai da na kammala ya ce min zai fita. Ganin yaran kansa a tsefe ga su kuma da gashi masha Allah. Na ce kuna so in muku kitso? Kowaccensu ta amsa da eh. Zama ne na yarfa musu kitso mai kyau. Sai yamma lis wata da nake zaton mai aiki ce ta shigo, sai da ta gaishe ni kafin ta ce Alhaji ya ce Hassana su zo. Ban so ba ta fita da yaran don samun sa tare da ni ya ɗebe min kewar kaɗaicin da nake ciki. Wanka kawai na shiga, da na fito na ɗora alwala. Na tada kabbarar sallar isha'i.
Bayan na idar sannan na kwalliya, akwatuna na na sauke. Ina shi ma Hafsa albarka a raina, don kafin ta taho da kayana ta je ta ɗauki wasu daga cikin kayan akwatuna na ta ɗinko min. Atamfa na ɗauko wadda ta sha ɗinkin da ya zauna min, na koma gaban madubi. Ina yaba kan kitson da Hafsa ta rufa min da safe. Two step ne ƙanana, ban ɗaura ɗan kwali ba, turare na fesa, na dawo falo na kishingiɗa. Rashin sanin abin yi, ban wani daɗe ba aka buga ƙofar aka shigo. Basma ce, mun kalli juna ni da ita kafin na miƙa mata gaisuwa da fara'a kan fuskata. Ga mamaki na ita ta fuskar ba walwala. "Sweetie na kiranki." Abinda ta ce min kenan ta juya. Na yunkura na shiga ciki, hijab na ɗauka na sanya kafin na fito. Sai sake-sake nake a raina, ita kuma wannan me ya canja ta? Wani ɓarin na zuciyata yana bani cewa wancan karan ma dan ban shigo gidan ba ne shi yasa ta saka mun fuska. Su uku na tarar cikin falon zaune kan ledar cin abinci. Na zauna na gaida uwar gidan wadda yanayin take gwada a sama take. Ban wani saki jiki ba, sama sama na ɗan taɓa abincin kaɗan, ban saba da su ba. Da aka kammala, tsakiyar falon aka koma, mai aikin ta zo ta kwashe komai. Sai mamakin shigar Basma da ta nake a raina. Riga da wando ne jikinta, rigar mai bayyana surar jiki kuma bata sa komai ba. Ana ganin jikinta komai da komai. A ƙasar raina kuma wani kishi ke cin raina na ganin yadda take ta girmawa ta gaban Tayar. A fakaice na dubi uwar gidan Halima, gogaggiyar mace ce, ga hutu da ya ratsa ta, fara ce sosai, gajeriya, katuwar gaske. Yan biyu suna bacci akan kujera. Gyaran murya mai gidan yayi kafin ya yi godiya ga Allah. Ya gabatar da ni a wurin matan nasa tare da nasihar mu zauna lafiya. Ni ma ya gabatar min da su. Da ya gama bayanansa ya ce in akwai mai magana ta yi. Kowace ta girgiza kai. Ya ce to ya batun rabon kwana daga amarya, tun daga amarya ta zo? Uwar gida Halima ta ƙara ɓata rai. Ai amarya ba yau ne za ta tare da kai ba, don haka za ta jira har sai girki ya zagayo kanta. Basma ta ce haka ne. A ranar uwar gidan ce da girki. Basma ya umarta ta nuna min babban kicin na gidan. Ta nuna min wanda yake mai girma ne ƙwarai. Akwai kaya kala-kala daban-daban, ga tukwane nan da kayan girki iri-iri, ga kuma sto nan. Da muka fito ya ce in kwashe yan biyu su taya ni kwana. Husainar na fara ɗauka, na kuma shigewa, na tsinkaye muryar ɗaya daga cikinsu tana cewa baka ce ba ka ce gida zaka mayar da su ba? Ban ji me ya ce ba, na shige. Na dawo na ɗauki Hassana, na gan shi tsaye da alama fita zai yi, dan har da ki a hannun shi. Na ɗauke ta na wuce a gado na kwantar da su, na cire hijabin da ke jikina. Na matsa gaban dressing mirror ina ƙarewa kaina kallo. Ina kuma tuna matan nasa da na gani. Ina da kyau na daidai gwargwado, dan ban da muni, musamman idan na kwalliya. Ina matuƙar yin kyau. Ba abin da na rasa na surar 'ya'yan mata, diri mai kyau Ubangiji ya yi mun. Fatata tana da haske ba dai sosai ba. Ban san iya lokacin da na ɗauka cikin tunani ba sai shigowar Tahir na ji. Na ji na ɗago muka haɗa ido. Har yanzu baki kwanta ba? Ya tambaye ni, na ɗaga mishi kai. Ledoji biyu ya miko min, na karɓa tare da godiya. Ki yi ƙoƙari ki kwanta, dare ya soma yi. Ya faɗa yana juyawa, na bi bayan shi da kallo. Har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo ya kalle ni, sannan ya rufo min ƙofar. Ajiyar zuciya na fidda na buɗe ledojin. Ta farko gasasshiyar kaza ce, ta biyun kuma da ta fita girma tarkacen kayan sanyi ne da abubuwan amfanin yau da kullum. Na ajiye komai inda ya dace, na ɗan ci kazar sama-sama, na adana sauran. Na shirin bacci, riga da wando na ɗauka na saka, rigar kamar vest take. Ta kama ni sosai, wandon shi ma dogo ne. Na saka shi, na hau gado tsakiyar yan biyu na kwanta, ni addu'o'i na shafa musu, ni ma na shafa. Na daɗe cikin tunani kafin kuma bacci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.